In yas'alukum in yas'alukum fa yuhibbukum, wato in Allah zai tambaye ku wata dukiya har ya tsananta yake sai kun karo, tabkhalu, za ku rowa. Don haka wato Allah ya ce ga yadda ake hidda zakka, ba zai kara muku ba sai abin da mutum ya ga dama ya fitar. Wa yukhri arganakum, kuma ya hidda abin da kiyayya ku, wa bugu lakum kiyayya ku dinin Islam. Don inda musulunci ya tsananta mutane, kun ga sai maimakon mutane su so su ki. Don haka komai ba sauƙi. Ay min haisu mahabbatul amwal, don son zuciya bil jibilla, ga ɗabi'ar mutum ana ta ya son zuciya gare shi. Wal jibilla da ɗabi'a duk ma'anar su guda. Wa man nuzi'a fi habibihi zaharat qawiyatu, duk wanda an kai jayayya da shi ga masoyinsa, yayin su za ta bayyana. Qawiyya a da cikin zuciyar shi. Wato in wani na son, in kana son wani, kaji wani na zagin ka, yanzu ne za ka rufa hankali. Kamar yanzu da ka ce Tijjani kaza ne, sai ka ji sun rikice. Amma da kai magana annabi ko ne an ka ce ba su damu ba, a shi kenan ba zuciyarsu ba da annabi take ba. Au allati kana sirruha, kun gane? ثم نبأهم تعالى على عجزهم, sannan Allah ya farkar da su ga abin da aka da kasawarsu, liyajbiru ma man ƙasar bin don su kore abin da ya karye da gare su. Fa kala, ya ce gashi nan ba su kore abin da ya karye musu.
هؤلاء يدعون لتنفقوا في سبيل الله، لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To Allah ya ha antum haula, ga ku ya ku waɗannan, tud'auna li tunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku ciyar ga ɗaukaka kalmar Ubangiji, ana kiran ku ku ciyar don a ci a gari masallaci. Marqatul gazi ko wato ciyarwa ta yi abin nan yaki, allati hiya kanafatu tijara, wanda yake shine abin nan eh kanafatu tijara, wanda yake kamar abin nan, kamar ciyarwa ne wajen fatauci. Dan in kana da fatauci baka sa kuɗin ka ba, abin nan riba na ba kuwa. Haka nan jihadi, in baka sa kuɗin ka ba, ba za ka ci nasara ba. Kun gane ko? Tadfa'u halitar ba kana ba da dukiya don ka ci riba. Fil ardi fil iwali, wato ga musanya, allazi yarju ilaykum, wanda zai ko ilaykum, wanda zai komo gare ku. Wannan kuma ya kalli an ce ku ciyar, akwai cikin ku wanda zai rowa khawfan min al-khasara, wai don kashi hasara, li na kasan shi imani, domin akwai wasu na kasa ga imanin sa, birju in faqat bai ƙasar talauci ya komo gare shi. Ai minkum man yakala, cikin ku akwai mai rowa, wa man yajudu, cikin ku kuma akwai mai yin kyauta, mai bayarwa. Wa man yarkhal fa innama yarkhalu nafsuhu, duk wanda ya rowa yana yin rowan nan don cutar kansa. Yuqalu bakhila alaihi wa anhu, ana cewa bakhila alaihi ya yi rowa, ko bakhila anhu ya yi mai rowa. Li'anna wabala adamin nafqati fil jihadi, domin dan an ce a ba da dukiya don a yi jihadi mutum ya ci, to musibar da za ta komo ga fil jihadi idza dar da'iratin, in wata musiba ta komo, tastasilu huwa malu, da shi da dukiyar shi duk Allah zai halaka su. A zai kenan wanda ya ba da taimako don jihadi, musibar za ta komo gare shi shi kada da shi da dukiyar shi gaba ɗaya. Wallahu al-ganiyyu ankum, kuma Allah shine wadatacce daga barin ku, ko ba yayi sa kan mai zai yi. Wa an amwalikum, kuma ya wadatu daga barin dukiyoyinku. Wa antum al-fuqara, ku ne masu buƙata zuwa gare shi da'ima. Wa in tatawallaw, in kun ka kauda kai daga bari mai da'a, yastabdil qauman ghayrakum, zai halaka ku ya kawo wasu mutane ya musanya. Bi an yi huɗu kun halaka ku wa yati bi qaumin akharin, ya da wasu mutane na daban. Wa yaj'alakum badalakum, ya sanya su matsayin ku khulafa fil ard, gidajen ku ma ya ba su. Thumma la yakunu amsalakum, sannan kuma ba za su zan kamar ku ba su.
Sai tawalli an ta'ati, wato ba za su san kamar ku ba, za su ki abin da Allah yake. Bal yakununa muti'ina, za su zan suna masu ta'a lahu gare shi azza wa jalla. Rawa Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, annabi ya karanta wannan aya idan yake wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, in kun ka ba da baya Allah zai musanya wasu mutane waɗanda ba ku ba, sannan ba za su zan kamar ku ba. Qalu, sai mutane sun kace ma annabi, sabban sun kace wa man yastabdil bina, wane ne waɗanne su ne Allah zai musanya da mu? Wa kana Salman bin Mahadal, Salman al-Farisi yana nan cikin su zaune. Fa qala hadha wa ashabu, wannan da shi da abokansa. Da shi da shi ake ƙoƙarin, amma kuma ya wannan ya auku da nasu Bukhari duka abin nan Farisawa ne. Eh, wato Farisa galibin abin nan littafan nan yau su su ne. In kun ci sai Allah ya musanya har yanzu in na ƙwarai sun ci shi ke na sai Allah ya jawo wasu. Akwai na ƙwarai
Waɗannan da suna da
na ƙwarai ɗin ba waɗanda an kace za a musanya. Eh, ga in ibn na musulunta yan kunci. Hada wa ashabu ko wallazi nafsi bi yadihi, wato annabi ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake ga ikon sa, law kana al-iman manudan bi surayya, da imani ya zan an rata ya shiga tauraron surayya, la tanawalahu rijalun min faris, da wasu mutane daga cikin faris sun samu sun karɓo shi. Qala la Husayn, Husayn ya ce humul ajam, sune ajamawa, wato sune mutanen faris, sune ajam. Wa hukiya arwaytu an Abi Musa al-Ash'ari annahu lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fariha biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya faɗi ciki, wa qala hiya ahabbu ilayya min ad-dunya, wannan abin nan, wannan aya ta hi min duk abin da a cikin duniya. Wallahu a'lamu wa ahkam, Allah shi ya sani kuma shi ya hikima. To sura ta ƙare.
Kenan in ba ku ƙoƙari mun kawo
Wato suratul Fath madaniya, wato cin Makka shine fath, ko kuma abin nan sulhun da an kai na Hudaybiyya. Sai sun wai shiruna aya, aya 29 ce. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa, huwa bayanu anna al-aqibata al-hasana, wato aqiba mai kyawo, fi da'atillahi wa rasuli, suna ga bin Allah da manzon Allah. Wanda duk yadda a fi'ilan ga aiki au tarkon ko bari, in za ka aikata kai kamar yadda Allah yake da manzon Allah yake, in za ka bari ka bari don Allah ya ce a bari ko don Annabi ya ce a bari. Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama asbaha biha nabiyyan malikan. Da wannan sura da za mu yi karatu, da annabi ne liman, to amma da wannan sura ta zo ya zan sarki. An yi mubaya ta jihadi. Nazala bi Qura'il Gani, ta sauka wani gari, wani wuri da ke cikin Qura'ul Gani. Wa huwa wadin amama Usfan, wani rafi ne kusa da wani wuri da ke cikin Usfan tsakanin Makka da Madina. Tadriban li qulubil mu'minin, an saukar da wannan aya sura don ta abin da faranta ran mu'minai ba da ma da hamahu, bayan abin da ya rufe su min sulhu da Hudaybiya. Da an kai sulhun Hudaybiya, wato hankalin musulmi, abin nan musulmi ya rikice, domin an yi abin nan kudiba an ka zo rubuta abin nan Muhammadu Rasulullah, sun ka ce ba su yarda Rasulullahi ba ne. A cikin sulhun da an kai an ce babu yaƙi shekara 10. In wani musulmi ya musulunta daga Makka ya tafi Madina ya yi hijira, a mayar da shi daga Makka, abin nan, daga Makka ya tafi Madina, a mayar da shi Makka. Kuma idan wani musulmi ya tsaya yi ridda ya taho Makka, ba za a mayar da shi ba. Duk wannan an ka rubuta, kun ga musulmi sun tafi cikin bakin ciki. Sai wannan sura ta sauka, an kai abin, an kai mubaya don jihadi, kowa ya farin ciki. Ga shi na za mu ji abin da a cikin ta. To bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fatahan mubina. Allah yake mu mun yi ma buɗi, wato kenan mun saka ci Makka. Kadaina bi fatu Makka, mun yi hukunci da cin Makka wa gairi hada wani sa fil mustaqbal an watan bi jihadika, wato nan gaba kaɗan Ko da yake an yi sulhi, an ce shekara 10 za a yi babu yaki, amma duk da haka mun shirya yadda za su walwale maganar da kansu nan da nan a ci Makka da ƙarfi ma. Fatahan mubina, wato cin nasara wanda a bayyanan ne, bayyanan zahira. Kun gane? To domin abin nan kafiri ko ya alƙawari, shi da walwale alƙawarin da kansa. To ya gafara laka Allah.
ليغفر الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
To Allah zai sa ka ci Makka da ƙarfi. Ya gafara laka Allah ma taqaddama, don Allah su gafarta ma abin da ya gabata, ai bi jihadika, don saboda jihadinka, wa galbatika alal kufar, da rinjaya ga kafirai, wa dukhulihim fil islam, su kuma su shiga musulunci. Don haka wato Allah zai yi ma gafara da wannan ma taqaddama, zai gafarta ma abin da ya gabata na laifinka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta ne na laifi. Fi nazarihim, ga ganin su, domin wato lokacin da annabi ya fara kiran su ga addini suna ganin mai laifi ne, ya raba ‘ya'ya da uwaye, ya raba maza da mata, ya raba aboki da aboki. Wato abin nan shi Allah da suke gani Allah, wato ga abin da suke gani, annaka jitahum bima jitahum bi, ka zo musu da abin da ka zo musu shi min dinin jadidi, na addini sabo, wanda man ta'ala kan ka ga gumakan su, wada awtahum ila tarki, aka sake da su a bar gumakan nan, wa tarki ibadati jahiliya, kuma a bar abin nan al'adu na jahiliya azzani ma waɗanda ba su da kyawu, ila ibadatillah, ka kira zuwa ga bauta ma Allah ta'ala, wa kama suke bil akhlaq al hamida, sannan da riko ga halaye waɗanda an masu kyawu. Kun ga wato wannan shine ake ganin annabi kenan mai zunubi. Su wato kenan ba Allah ke ganin sa ba, su ke ganin sa ba zunubi. Ko fata ko fata Makka, ko fa fata Makka yalqahu uqulahum liyafhamu al khairat. Kin Makka zai sa hankalin su ya buɗe, su fahimci ayyukan alheri allati ji'tahum bi, wanda yake ka zo musu da ita, wa yubaddilu ma kanu yaf'alunahu bika, su musanya abin da zan sun ka da suna zagin kana su komo yabon ka suke yi, shi ma mana ga abin da shi da hayatun na rayuwarsu. Fa yubaddilu dhamma bil madhi, da zargin da suke yi yanzu komo sai yabo suke yi, wal karahiyatu bi rida, da suna kin ka ba su ko son ganin ka, yanzu komo sai dai suke son gani, wal mawaddatu, kuma abin da soyayya, da abin nan kyama, wa yuqaddiru qimataka inda Allah, sannan su kaddara ashe mutum ne mai daraja wurin Allah, wa inda hum wurin su haqqa qadari, haka kaddara yadda ya kamata. Wato shine gafarta wa zunubin kenan, laifin da ake gani gare ka Allah ya gafarta shi komo wato duk a musanya, ashe mutumin kirki ne, ya ki da zuwa ga alheri ne. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma Allah ya cika ni'imar shi gare ka, bi an qawwaka, shi ƙarfafa ka, hatta addaita ma aujabahu alayka, haka ba da abin da ya wajabta gare ka, wa yahdiyaka bihi siratan mustaqima, kuma Allah ya shiryar da kai da wannan aiki hanya zuwa ga hanya wadda an madaidaici a wadda tsaye. Ai yuthbituka alayhi, tabbatar da kai akan wannan hanya ta ƙwarai. Wa huwa dinul islam, shi da addinin musulunci, wa musamman alaihi, da abin da ya fitar akan shi ne shari'a na shari'o'i, wal adab al hamida, da ladubba waɗanda masu kyawu ba ja ne ba, wal akhlaq rashida, da halaye waɗanda ke shiryayyu. To kun gane, wa yansuruka Allah.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Wa yansuruka Allah bihi nasara aziza, kuma Allah shi ga ya taimake ka da wannan aiki da cin nasarar nan zakin Makka, nasaran aziza, wato cin wato taimako wanda an mabuwayi zaƙi, domin ya ce an ci Makka kowa sai ya saki. La zilla ma'ahu, wanda yake babu wani izzun, la zilla ma'ahu, wato daraja ko ƙarfi wanda yake babu wani walakanci bayan sa. ثم ذكر تعالى أسباب النصر فقال:
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله ملك السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Huwa allazi anzala sakina, Allah shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minin, cikin zukatan mu'minai.
Liyazdadu imanan ma iman, don su ƙara wani imani tare da imanin su, bi shara'id dini, wa imanin su da shari'o'in addini. Kullama nazala wahidatun minha amanu, da ko da yake wani shari'a ta sauka sai su imani da ita. Wa minha, daga cikin su, qabuluhum li sulhil hudaybiyya, karɓar da sun kai ga sulhun hudaybiyya, ba da an da hamahum fiha ne ko ma min shanihi an yuzijan nufus, bayan abin da yake iri ne yana sa mutane su rikice, suka komo suka yarda suka karɓa. Wa yuziha alquluba, ya nisantar da zukata, min saddil kufari, na kafirai sun hana su shiga Makka. Wa ruju'i sahabati, da ko abin da sahabbai sun ka komo duna bulugil maram, ba su ga Makka sun kai umra ba, min dukuli Makka, na shiga Makka, wa adai umra, da ba da umra ba su yi ba. Sannan ba ka nan ka kai wannan sulhi wanda yake ko wajiya kai ya ji abin nan, har wani ya taho ma abin nan gaba ga annabi ya ce ba kai kace mu da kaza ba, kai ba annabi ba ne. Kaga abin ya tsanani. Allah. To, walillahi junudu samawati wal ardi. Abin nan, rundunonin yaƙi na sammai, abin nan, sojojin yaƙi na sammai da na ƙasa duk na Allah ne. Falau arada nasara dinahu, da Allah ya so ya taimaki addinin sa da gairikum, ba da ku ba, la fa'al, da ya aikata. Da an kace ku yi jihadi, ba wai don Allah ya rasa masu jihadin ba ne. Wa kana Allahu alima, kuma Allah ya zama masani ga halittar shi, hakima, mai hikima ce sun yi ga aikin sa. Ai lam yazal, Ubangiji bai gushe ba, ya takarari yazal. Lam yazal muttasifan bi zalika, Ubangiji bai gushe ba ya san da haka nan. Ko yasali ko kina jarraba ku bil jihad wa gairi, yana jarraba ku sai jihadi ko kuma ayyukan da ake samu na duka, ai duk jarraba ne. Ku diba mutum yana cikin bacci, kafin ya tashi da bacci yake da daɗi, a ce kafin ka tashi sallah ka yi wanka a wannan lokaci, yana yiwa kila ko abin nan, ko ruwan zafi ba ka da, sai ka tashi da ruwan sanyi. In babu imani mutum na yin wannan? In babu jarrabawa, abin nan, in babu karbawa ga imani mutum na yin wannan? Alhamdulillah. To, ci gaba.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
To Allah dai ya yi muku wannan cin abin nan Makka ne da salar mu'minin da don Allah ya shigar da mu'minai maza da mata gidajen aljanna, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana da karkashi zuwa sama, khalidina fiha, suna masu dawwama ciki, wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, ya karkare musu zunuban su duka, wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Kuma wannan a sa mutum cikin aljanna wanda zai dawwama cikin, sannan a karkare masa zunubansa, ya zan babban rabo mai girma wurin Allah. La fawza a'zama minhu, babu wani babban rabo wanda yake shi girma. Wa taqdim al-idkhal ko wa taqdim al-idkhal fi dhikri ala takfir, wa taqaddama idkhal وتقدم الإدخال في الذكر على التكفير مع أن الترتيب في الوجود على العكس. Kun gani da yake nan wa taqdim al-idkhal fi dhikri ala takfir, kun gani wato cikin ayar ya ce wai li yudkhil al-mu'minina wal mu'minati, shigar da mu'minai maza da mata cikin aljanna, sannan an kace sannan wa yukaffir, sannan ya karkare. Ai sai an karkare sannan za a shigarwa aljanna ko? Amma na an gabatar da shigarwa dan ma anna tartiba fil wujud ala al-aqsi, ga hakika sai an karkare zunubi sannan za a shigar aljanna. Lil musara'ati ila bayan ma huwa al-matlub al-a'la, wato an faɗa muku shigarwar aljanna dama shi kowa ke so. Kun gane ko? Karkare zunubi sababi ne. To ci gaba. Wa yu'adhibu
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
To wa kataba Allahu al-jihad al-mu'minin, Allah ya rubuta jihadi, ya wajantar da jihadi akan mu'minai wa nasrihim ko da kuma da taimakon su. Dan mi yayi wannan? Li yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqati, dan ya azabtar da mu'minai munafiqai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikati, ya azabtar da masu shirki kafirai waɗanda ba su ga musulunci ba gaba ɗaya, maza da mata. Azzannina billahi zanna sau, masu wa Allah mugun zato. Bi fatahi sin zanna sau'i wa quri'a bil lam zanna su'i fil mawadi'i salasa, ay zannu annahu la yansur Muhammad, domin suna da son Allah ba zai taimaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minin kuma ba zai taimaki mu'minai ba. Alaihim da'iratu saw, akwai kuma musiba da mai komowa ta cuta ba ta komo a kansu, bizzul da walakanci, wal azabi da azaba. Duk makaman nan da suke tarawa da su za mu shafi. Huwa imma ikhbarun aw wuqu'i su'i bihim, wannan ko dai ba labari ne cewa musiba za ta auku gare su, aw du'a'un alaihim, ko kira ne da addu'a ne akan su. Wa da'iratu masdar, ko wato masdari ne bizinat ibn al-fa'il, wato kai kama da ibn al-fa'il min dara ya duru, wato ya gewaya. To me bihi aqibatu zamani, wato an yi ma abin nan musibar zamani an yi mai suna da'ira, ai hadisatu abin da ke aukuwa cikin zamani, wa aka wato an yi mai suna da'ira. Wa aka sada istimali ha fil makruh, mafi yawa ce alaihi da'iratu sau'i, wato ba wajen alheri ba, wajen cuta. Ai akadaba Allahu zannan, Allah ya ƙaryata abin nan zaton su, wa qallaba ma yazunnuna bil mu'minina alaihim, abin da suke zato ga mu'minai su taho su kace su, ya juyar da shi ya sanya shi akan su, bi haythu la yatahaqqahum, wato inda ya zama wato wannan musiba ba za ta ƙetare su ba zuwa ga musulmi. Walan yazharu bin nasari abadan, kuma ba za su samu taimako ba, ba za su samu sa'ar taimako ba har abada. Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya hushi akan su, ya yi musu hushi. Wala anahum, kuma ya la'ane su, ya nisantar da su daga rahama. Wa adda lahum jahannama, ya musu tattalin jahannama. Wa sa'at masira, ta munan ta zama koma gare su, ay marji'an hisaban, ta munan ta zama koma gare su. Walillahi junudu samawati.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Walillahi junudu samawati wal ardi, kuma sojojin sammai da sojojin ƙasa din Allah ne. Ai kun fi qablati, suna cikin damƙashi wasu gane suna cikin ikonsa. Saboda haka ashe kenan wanda yake zai yi wani abu bai iya komi. Wa kana Allahu azizan, kuma Allah ya zama buwayi ga mulkin sa, hakiman kuma mai hikima ne. Lam yazal muttasiwan bi zalika, bai gushe ba ya kasance da haka nan. Yantaqimu min kufari, yana yin azaba ga kafirai. Wala yafutuhu ahadun minhum, ɗayan su ba zai kubce masa ba. To ci gaba.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
To thumma lamma zakara ta'ala qarahu ala man fi samawati wal lokacin da Allah ya nuna ya ciyar rinjaya ga duk wanda a cikin samai da kasa cikin damƙa hannunsa yake, wanti qamuhu mimma aba, kuma ya bayyana yin daidaita azaba ga wanda ya saba masa, da kara imtinanahu ala nabi. To nan gaba ayar da an karanta, wato Allah na ambatan ni'imar da yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min ta'mimi risalatihi li jami'il khalqi, na cewa ya gama dukan talikai ga abin ƙarƙashin kiransa. Kun gane ko? Da gare shi babu tarewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake Annabi yana da mataimaki ga wahayi kamar yadda Musa yake da mataimaki abin Haruna, ya fita daga musulunci. Ko wanda yake ga wani na amso wani abu daga Allah bayan Annabi, shi ma ya fita daga musulunci. Kamar yadda bai da shirka tare da shi zamanin sa, haka nan babu mai wani shirka bayan sa, shi ɗaya adda komi. Saboda haka duk wanda ya wani abu ba Allah Annabi yake ba, ya yi aikin banza, ya fita daga musulunci. Kun gane ko ni kalmar shahada da yake ya fita daga musulunci. Eh, domin ya kalmar shahada ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah, sannan amma aikin suna ce la ilaha illa za ta jani rasulullah. Aikin sa daban, kalmar shahada shi daban. Eh, bai da mataimaki sai dai waɗannan mabiya.
Na kuma hadisi da zuwa ga su mujaddidai.
Eh, Mujaddidai fahimta kawai.
Ka gane ya kai ka gane Isa bai koma.
Wanda da yake yana buƙatar wani malami wanda zai koyar zai koyar da shi alwala, sallah da sauran ayyuka. Haka wanda ya imani yana buƙatar wanda zai koyar da shi istighfari da yin salati da Annabi.
Eh, kamar yadda Annabi ya ce ayi. Ka gane yana jaye shi ya samu.
Malamin wato aikin nuna ma yadda
Yana nuna ma abin da ya gano shi ma, ba abin da ya karɓo ba.
Aibin karɓowa.
Aibi ko wanda yake ya karɓo daga Allah, sai shi wannan aibi. Ko ya ce yanzu Annabi ya taso ya faɗa masa, ya ce kenan Annabi ya koyi wani abu.
Bayan nan mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari A kan Allah.
don a koye shi.
To 70, wasu ruwaya kuma so 100. A cikin wanda yake yin istighfari wurin ba shi da zunubi.
Kankare ko ba da zunubi in ya yi don Allah, don ya ga ya koyi da Annabi, in ya koyi da Tijjani fa.
Bari an san ba da kowa.
To su 70 kuma suke yi. Ai cewa wato an amso Tijjani ya karbo daga Allah, ko ya Annabi ya taso ya faɗa masa. Mitafa hakan ya kaza ta lama namu, ai wannan shi ka hirke. ثم ذكر تعالى قهره ko sannan Allah ya karɓi rinjaye shi alaman shi samawati wal ardi, bisa ga wanda a cikin samai da kasa, wanti kalihi mimma azaba da azabar da zai ga wanda ya saba masa. Bayan ya ambaci wannan, zakara in tunana ko Annabi ya ambaci ni'imar da ya ga Annabi da ya ce inna na cewa ya aiko zuwa ga dukan talikai, wa ma aujaba alaihim nahu, kuma da abin da Allah ya wajabta ma mutane zuwa ga Annabi. Wa qala inna arsalnaka shahida, mu aiko ka, ai ba'athnaka ila al-kafa, mu aiko ka zuwa ga dukan mutane, shahidan ala ummati, kana mai shaidu ga al'ummarka fil qiyamati, ranar kiyama, wa mubashiran, kana mai bishara liman amana min, da ga wanda duk yayi imani cikin su kai mai bishara da shiga aljanna fid duniya bil jannati, yayi imani duniya kai mai bishara da shiga aljanna. Wa nadiran, kuma kana mai gargaɗi, nadiran mai tsoratarwa, mukhawwifan fiha, mai tsoratarwa cikin duniya ga man amila su'an, duk wanda ya aikata aiki mugun aiki kai mai gargaɗi, ka tsoratar da shi binar da shiga wuta. Lituminu billahi wa rasulihi.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
To ku kun ga ni'imar da an kawo Annabi ko? Don me an kai masa ita? Litu'minu billahi wa rasulihi, don ku imani da Allah, ku imani da manzonsa kawai. Bisa'i al-fawqaniyya, don ku yi wa quri'a bi tataniya, wato an ce liyuminu, don mutane da su imani ga Allah da imani da manzon Allah. Wa fi thalathati ko ba'dahu muta'alliqun bi irsali nas wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tu'azzizuhu, kuma ku girmama shi, ai kan ku taimake shi. Wa quri'a bi za'aini tu'azzizuhu ma al-fawqaniyya, ku sama na farko za zayaini tu'azzizuhu wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi, tu'azzimu, ku girmama shi, duk abin da zai kawo wata ɗan kasa ko yaya ce, kar ka abin nan ka janye ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala miruhu ma lillahi ko wannan da yake tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu lillahi aw li rasuli, ko ga manzon Allah. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, don ku awa Allah tasbihi bukratan wa asila, safe da maraice, bil gadati wal ashi, safe da maraice. Abin nan safe da maraice shine sallolin kamsu salawati. Kun gane? To ci gaba.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
To Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka, lalle waɗannan da ke ma mubaya'a. Asalin mubaya'a ciniki, baya'a hu ya ciniki da shi, ya ba shi nashi, ya karɓo nashi, shine mubaya'a ciniki. Waɗanda ke yi ma ciniki kenan, waɗanda ke yi ma mubaya'a ga mulki. Ai al-mu'min ko al-mu'minu bi dukhul al-islam, Wato mu'mini in yayi mubaya'a shi ne ya shiga musulunci, in yayi kalmar shahada kuma ya mubaya'a. Yubayi'u annabi, ya yi mubaya'a da annabi, ya ciniki da annabi kenan, ya ba da ransa don ya samu lada. Ay yubadiluhu al-mutaba'a, wato shi musanya masa bin da yake wa annabi shine kuɗin da yake bayarwa fi jami'il mamurat, ga duk abubuwan da an kai umarni su bi, to shi ai ya biya kenan. Wal manhiya, da abin da an ka hana su bari, bisawadi al-maw'ud la, wato ya ba da wannan shi karɓi lada wanda an kai mai alkawali da samu alaiha akan ta. Kun gane ko? Wa ala sabati fil harbi, haka nan kuma kamar ya ce nake ya ci an tafi yaki ba zan gudu ba, shi abin nan shi a kuɗin da ya bayar duk Hudaybiya wa gaira, ko Hudaybiya ko ba wurin Hudaybiya ba, ko da abin nan Kaduna da ka latin shi ma'ana duk wannan an yaki na Hudaybiya ya shiga ga wannan ma'ana. To waɗanda sun kai ma mubayi'a, inna ma yubayi'una Allah, wato Allah kawai suke wa mubayi'a, wato hannunka hannun Allah ne cikin duniya. Ai mubayi'atuhum ko ma Allah, wato cinikin da sun kai tare da Allah, fa innaka fasiruhu ilai, kai ne manzon sa zuwa gare su. Wa huwa qawlu, ko san yan baka da shine safir ko? Wa huwa qawluhu man yuti rasul faqad ata Allah, duk wanda ya da'a ga manzon Allah to ya da'a ga Allah. Yadullahu fawqa aydihim, hannun Allah na akan hannayensu. Kun gane yadda hannun Allah yake ba mu sani ba, shi ya sani. Kun gane ko? Abin nan sai yujazihim alaiha, Allah zai yi musu sakamako ga mubayi'an nan da sun kai. Faman nakasa, duk wanda ya walwale mubayi'ar da yayi, fa inna ma yankusu, shi yana walwalewa, yarji'u wa balu naqalihi, walwalewa shi musibar nan za ta komo ala nafsi ga kansa. Wa man afa ma ata alaihi Allah, duk wanda ya cika alkawalin da Allah ya yi masa. Kun ga wannan alaihi kullum ya haƙuri in ya biya ƙasar kasara ake yi sai wuri biyu a nan da kuma cikin abin nan, abin nan cikin suratul Kahfi. Lima ahada alaihi Allah fa sayu'tihi ajran azima, Allah zai ba shi lada mai girma. Huwa aljanna, fiya aljanna ita ce abin sai da muka saya. Kun gane ko? To ci gaba.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
To.
Sai yaƙin ya zo ne ake yi baya ko
Da kai kalmar shahada ne ce
baya
mubaya'a ga annabi kalmar shahada, ga wanda mutum ya kalmar shahada ya mubaya'a. Waccan ta da ta bayyana abin nan al-Hudaybiyya zartar da abin nan a mulki ga hannunsa ne. Ba shi ne nake muku ta tabbatar da annabi yanzu ya komo abin nan ya komo malikun ba, annabiyyu malikun.
Ba nan aka makalla.
Kama da karanta ala mubaya'at al-amma, lokacin da Allah ya ambace mubaya'a wadda aka hadda nabba da zikiri man khalafa, akwai wanda yake ya saba fi mubaya'at al-hudaybiyya ga abin nan ga mubaya'a hudaybiyya Allah shi tusamma bi akad alwani. Kun ga ita da akad alwani sai don tabbatar da mulki ne wannan kawai. Ala anna al-mukhalafata fil ba'd mukhalafatun fil kulli, wato sabawa ga rabi ko ga juz'i sabawa ce ga duka. Ko mutum ya yi kalmar shahada cikin aikin kalmar shahada ya saba mu guda, duk ya walwale kamar bai yi ba. Fa qala, wato Allah ya ce sai yaqulu lakal mukhallafuna, waɗanda an ka bari suka fitowa lokacin da za a yi fita Hudaybiyya ga min al-arab daga cikin ƙauyawa waɗanda gehen Madina, wato za su ce ai alladheena khallafahum Allahu an subata, waɗanda yake Allah ya hana su fitowa za su kai tare da kai lamma talabtan lokacin da kan neme su ya farju ma fita da kai tare da kai ila Makka, lokacin da annabi za a kina Makka wato umra, sai ya ce duk wanda abin nan wanda yake yana da abin nan wanda ke iya abin ya fito, shi kenan sai wasu ƙauyawa suka ce a Ya za mu kai abin nan, an taho gida an doke su, an kakkashe su ga yaƙin abin nan Uhudu. To balle sun ta can sun iske mutanen Makka, sun kai can kenan aka kakkashe su, kakku ta kowa ya zaman sa. Kun gane munafikai. To sai ga shi musulmi sun tafi sun komo da nasara. To ga abin da an kace za su komo su kauyawan waɗanda suka ki fita. Wato lamma talabtahum da ya kharju maka, don lokacin da kake kan neme su fita tare da kai zuwa Makka, suka ki khawfan an ta'aril Quraish laka, don sun ka ki don tsoron Quraisha za su fito su abin nan su fada ma shekara Hudaybiya. Idan raja'ata min, wato za su komo lokacin da ka komo zuwa Madina daga Makka, za su taho su yi ma magana. Wa hadha yadullu ala anna sura nazala hunaka, wannan ya nuna ita wannan sura ta sauka lokacin da an kai tun ba iso Madina ba, qabla ruju'i ila Madina, gabani a iso Madina. Amma duk da haka madaniya ce ko da yake Makka ta sauka, domin duk abin da ya taho bayan hijira madani ne. Wa annahu min al-akhbari bi ghaibin, kuma wannan yana cikin ba da labari na cewa in ka isa Madina ga abin da zai auku. Wato abin labari ne ga gaibi ya kawo wanda zai auku, mu'jizatul lahu, da zan mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za su ce ma su waɗannan sun ka fitowa, shagalanna amwaluna wa ahluna, ai lokacin da za ku fita dukiyoyinmu da matanmu su sun ka shagaltar da mu, wasu ba su da lafiya, wasu ba su da kaza, wannan shi ya hana mu fita. Fastaghfir lana ya Muhammad, ka nema mana gafara, ka nema mana gafara ga Allah min tarkil khuruj maka dan mun bar ba mu fita tare da kai ba. Qala ta'ala mukazziban, sai Allah yake dan ya karyata su. Yaquluna bi alsinatihim, suna faɗa da harshen su na cewa a nema musu gafara, ma laysa fi qulubihim, abin da yake ba shi a cikin zukatan su ba. Wa hum kadibuna fi i'tizari, masu ƙarya ne ga uzurin nan da suke kawowa. Kul, ka ce musu, faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wane ne zai iya mallaka muku wani abu daga Allah in arada bikum darran, in ya niyya wata cuta game da ku, wani hanawa? Aw arada bikum naf'an, ko in ya niyya wani amfani da kun gare ku, wane ne zai iya hanawa? Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. A'a, Allah ya zama masani da abin da kuke aikatawa. Ai lam yazal muttasifan bi zalika, Ubangiji bai gushe ba ya sifantu da cewa ya san duk abin da kowa ke yi. Saboda haka ba mai iko ko wanda gare shi ba ta ga Allah ya in ba shi ba. Kun gane ko? To ci gaba.
وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
To bal zanantum an lan yanqalib, kuna zai zato abin da ya hana ku fita. Kun yi zaton an lan yanqaliba rasul, manzo ba zai juyo ba, wal mu'minun, da shi da mu'minai ba za su komo ila ahlihim, zuwa ga iyalin su ba abadan. Da shi da sun kai zuwa Makka kun yi tsammanin har abada sun tafi ba za su komo ba, za su kun ka fita. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, kuma an ka ƙawata wannan a cikin zukatanku, annahum yusafaluna bil qatl, za a tumbuke su gaba ɗaya a kashe su, wala yarji'una, ba za su komo ba, shi hana su fita. Wa zanantum zanna saw, kun yi mugun zato, kun yi zato wanda mugun zato. Wa fa hada wa gairu, wannan da wannan sa. Wa kuntum qauman bura, kuma kun zan mutane halakakku, jam'u ba'irin haliki, wato kun zan halakakku inda Allah Ubangiji da hada zan saboda wannan zato. To ci gaba.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, duk wanda bai imani da Allah ba kuma bai imani da manzon Allah ba, fa inna a'tadna, to sun zan kafirai. Allah ya ce fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, mun tattalin azaba mai wuta mai tsanani ga kafirai, ai naran shadida, wuta mai tsanani. Wa hadha yadullu ala anna al mubayi'at al amma, wannan ya nuna kenan menene akwai mubayi'a abin nan dunkule gaba ɗaya, akwai mubayi'a keɓantatta. To wanda an dunkule huwa dukhul Islami, in kai kalmar shahada ai mubayi'a amma kenan, domin su waɗannan ba su tafi wurin mubayi'a Hudaybiya ba, amma duk da haka an ce sun warware amana. A sai kenan yin kalmar shahada mubayi'a ce babba.
Kun gane ko? Falamma khalafa al-amr, lokacin da sun ka saba mu umarni bil khuruj, sun ka kihta alladhi ilayhi wanda an ka nema da gare su, saru minan naqidina, sun kazan cikin wannan walwale amana abin mubaya'a, ma annahum lam yahduru mubaya'a, alhali ko ba su halarci wata mubaya'a ta Hudaybiyya ba, ala Allah yanfiru bil Hudaybiyya, domin mubaya'a da an kai a Hudaybiyya an yi ta bisa ga ba za a gudu ba. Fasaru kufara, saboda haka sun zan kafirai, ma al-kuffari alladhina lam yu'minu billahi wa rasulihi, sun zan tare da kafirai wanda yake da kai da su kada su ga cikin musulunci ba. Wa sahaqu as-sa'ira, sun ka cancanci wuta mai tsanani. Ashe duk wanda ya walwale guda walwale duka. ثم حذرهم تعالى بقوله, سنة الله يقورة تدفي da magana da yake walillahi mulku samawati wal ardi.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Wannan ya nuna da mutum ya kwana yana kalmar shahada, ya kwana yana sallah, ya kwana yana azumi, ya amma bayan haka nan ya yi mubaya'a ga wannan amso masa wani abu daga Allah, duk ya walwale. Abin nan duk sun rushe, in ya rabe ya musulunta sai ya koma wani. Matan dama saka ko ne da ɗan uwanshi ne. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Ya gafiru liman yasha, yana gafartawa ga wanda ya so. Li yahsimu adma'ahum, dan ya yanke wato abin nan kwadan su alfariga sai su jihari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan suna tsammanin Annabi shi musu addu'a, an kace a Allah shi adda sammai da ƙasa, saboda haka sai wanda yake so ya gafarta. Allah zan mai gafara mai abin nan liman yasha ga wanda ya so, wala yasha illa liman ikatala hikmata, ba wanda zai gafarta ma sai wanda yake wato ikatala hikmata, hikmatu magashara, to sai hikima Allah ta hukunta a gafarta masa min almu'minin, daga cikin mu'minai, duna ma adahum min al-kafirin, banda wanda yake kafirai. Fa hum bi ma'azalin an zalika qad an matukan mutum ya kafirta ya walwala mubaya'a da yi da wani abu, to Allah ba zai gafarta masa ba sai dai in ya tuba kamin ya mutu. Rahiman biman sha, kuma Allah mai rahama ne ga wanda ya so, kazalika haka ne. To su gaba ko ma je nan dakata. To shi kenan, amma yawan na da nisa, mu tsaya nan. Allah ya taimake mu, Allah ya shiryar da mu. Ya na gaba.
يقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
ثم بين تعالى أن من ظهر إسيانه، wato Allah ya bayyana cewa duk wanda yake sabawar shi ga al'amarin Allah ta bayyana da su idan fi billah, dan mugun zaton shi ga Allah, wato shi gare shi. Kuma arada an yashtarika fi ma yazunnu fi khairu, sannan ya so shi tarewa ga abin da yake zaton akwai alheri gare shi, wato ga abin da yake tsammanin shari ya shiga, abin da yake tsammanin akwai alheri ya shigo. Kun gane? Yumna'u, sai a hana shi hatta ya tuba, sai ya tuba, wata har tawbatu tuba ta bayyana. Fa qala ya ce sai yaqulu al-mukhallafun, wadanda aka bari lokacin da Annabi ba shi na abin nan Makka, ba ya ce abin nan aka zuwa abin nan ba zuwa umra, wasu kai zama sun kace ina za mu sai mu tafi abin nan, Quraishawa sun taho na sun kakkashe su, balle abin nan, balle an tafi inda suke, sun kai zama su. To yanzu an komo za su ce idan talaqatun ila maganima, in kun tafi, wato idan za ku tafi zuwa ga samun ganima, domin Allah ya wa Annabi alkawalin cewa da ya komo daga abin nan gazwatul abin nan Hudaybiyya, za a ba su dama su ci abin nan Yahudawan Madina.
Wa mahallin yazunnuna annakum satajiduna min, wato ga wurin da kuke suke zaton za ku samu ganimomi, jam'u magana ne, wato ganima, ai ganimatin min amwalil muharibina, wato ganima daga dukiyoyin waɗanda ake yaƙi da su, wata baya hun da waɗanda an ka kakkama daga gare su. Za su ce ku bar mu ko lina litakuzuha, wato in za kuna ga ganima wadda za ku ɗauka, za su ce zaruna na tabikum, ku bar mu mu bi ku, linuqatila ma'akum, dan mu yaƙi tare da ku. Yuwaruna bi zalika zannahum, suna koyewa zaton su da wannan ahadul ganima, suna son su sai a samu ganima da su, ma almu'minin, tare da mu'minai. Yuriduna bi zalika alqawl, suna nufi da wannan magana, an yubaddilu kalam Allah, su musanya magana Allah. Qawluhu ta'ala fi tawba, wato magana da Allah ya cikin suratul tauba yake fa in rajaka Allah ila ta'ifatin minhum fasaduka lukhruj, in Allah ya mayar da kai zuwa ga wata jama'a daga cikin su sun ka neme ka a abin nan, in za ka fita ka koma ta tare da su, fa qul lan takhruju ma iya abadan, ka ce musu har abada ba za ku koma tare da ni ba, walan tuqatilu ma iya abadan, ko ba za ku yi abin nan aduwan, ba za ku yaƙi makiya tare da ni ba. Innakum raditu bil uqud awwal maratan, kun yarda da zama tun farko, fa qawlu mal khalifin, ku zauna tare da masu zama waɗanda yake ba su son zuwa yaƙi. To wannan magana suke son su walwale. Qul lahum, ka ce musu, lan tattabi'una, har abada ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala lahum min qabl, haka Allah ya ce gabanin wannan, ai qabla audina, gabanin komowar mu, Allah ya ce za ku ce kuna son tafiya an, amma ba za ku fita ba. Aw fi mahallin min alqur'ani, ko a wani wuri na qur'ani, qabla hadha almahalli, gabanin wannan mahalli. Sai yaquluna, fa sai yaquluna, za su ce ma qala Allah shay'an ko min man'ina, za su ce ai Allah bai ce komai ba wato na hana mu min al-khuruj fi man'ina min al-khuruj ma'akum, Allah bai ce komai ba wajen hita abin nan tare da ku, bal tasuduna, ku ɗaya ne ke hasa da mu, ai musiba ma'akum min al-ganaimi, kuna gudun mu samu wani abu tare da ku na ganimomi. Fa qultum zalika, kun ka faɗi haka nan. Bal a'a, lil intiqali an mujadalatin, wato kanu la yafqahuna, sun zan dai ba su gane komai, ba su gane ma ta kula abin da kake faɗa lahum gare su, li anna shiqa galabahum, domin rashin arziki ya rinjaye su, ba su gane komai illa qalilan, sai kaɗan minhum daga cikin su, ma arada Allah bi tauba, wanda yake Allah ne ya tuba shi yake ganewa, fa ya tuba shi karɓi tuba, wa yafqahu dinahu, su fahimci addinin sa, wa ma turshiduhum ilayhi, kuma ya fahimci abin da kake shiryar da su zuwa gare shi, min wafa'i, na cikawa da alkawari, ma Allah, tare da Allah ta'ala. ثم ذكر لهم ما تبين به توبة, sannan an ka faɗa musu ga abin da za ku yi don a gane kun tuba. Fa qala, ya ce:
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Mukallafina min al-a'rab, ka ce ma waɗanda sun kai zaman su daga cikin ƙauya, waɗanda sun kai fita zuwa Hudaybiya. Fatud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, ka ce za a kire ku zuwa ga wasu mutane masu tsananin yaƙi. Kila kun Banu Hanifa, su ne Banu Hanifa, in an kire ku kun ka kun kai yaƙi da su, shi alama an karɓi tubarku. Wato ashabul yamama, waɗanda su yaƙi tare da abin Musailama. Wa qila gaira wasu, an ce wasu su, li'anna al-maqama litanbihi, ko litanbihi, don harkar da su, litabhi, wato girmamawa al'amari. Tuqatilunahu, za ku yaƙe su, halu muqaddara, ai hiya al-mad'u ila hadha al-ma'ana, ko za ku yaƙe su, yaƙin shine an kai kira. Aw hum an yuslimu, wato sai ko da ku yaƙe su har su musulunta. Fala tuqatiluna, in su musulunta ba za ku yaƙe su ba. Fa in tuti'u ila qitali, in kun ka karɓi wannan kira zuwa ga yaƙin su, yutikumullahu ajran hasanan, la Allah zai tawo muku da lada mai kyawu, wato kenan ganima da ganima. Wa in tawalla, in kun ka ki fita zuwa yaƙi, kama tawallatu min qabl, kamar yadda kun ka ki fita wato abin gabanin wannan, hina du'itum lil khuruj ila Hudaybiya, lokacin da an ka kire ku don fita zuwa Hudaybiya kun ka ki, in kun ka ki kuma na yanzu, yu'azzibukum azaban alima, Allah zai muku azaba, azaba mai tsanani. Wato kenan ya nuna ba ku tuba ba. A'a, tare da mutane. Za a fita zuwa wani yaƙi mai tsanani wanda yake ana tsammanin ma yaƙi da su ya fi tsanani da yaƙi da Qurayshawa. In kun fita alama kun tuba kenan, in ba ku fita ba shi kenan, sai zaman ku.
Laysa alal a'ma.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
To waɗanda an kace sai ta zuwa yaƙi can Hudaybiya da wannan da an kace za a koma kiran su, banda makaho, laysa alal ama harajin, babu laifi ga makaho daga cikin ku, aw min garikum, ko daga wani ku inda ya zuwa yaƙi ba, domin mun kai da ido ake yaƙi. Wala alal a'raj harajin, babu kuma laifi ga wanda a gurgu don bai tare da sai da kafa. Wala alal marid haraj, haka nan mai rashin lafiya shi ma babu laifi gare shi fi adamin khuruj, ga rashin fita. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya ta'a ga Allah ya ta'a ga manzon sa, shi ma amara bihi, shi ma amara bi ga abinda Ubangiji ya umarce shi da shi yayi da'a, wa kallafa wa Allah ya aza masa shi, wa qama bihi, ya tsayi da shi, kama yan bage, kamar yadda ya kamata, bi qadari sifati, gurgudan iyawarsa. To in la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah bai aza rai sai abin da take iyawa. To wanda duk yadda abin da Allah yake gurgudan iyawarsa, yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna. Daga qira'a nuna ne da sulhu za mu shigar da shi gidajen aljanna ta dalilin ta talama ruwa na gudana da ƙarƙashin idan aljanna. Wa may yatawalla, duk wanda ya kauda kai yaki, yu'azzibuhu, Allah zai masa azaba, ko nu'azzibuhu, za mu yi mai azaba, azaban alima, mai azaba mai tsanani. Fa salli ko ka to fasala ta'ala alwa'ada, wato Allah ya bayyana wato abin nan wa'adin da yayi na mu'minai da wanda wa an fa kafirai, wa ajmal alwa'ida mubalaghatan, kuma ya kyautata a kacewar yu'azzibuhu azaban alima mubalaghatan fil wa'di li kauni al-ghufran war rahma min ba'dihi, domin wato kun ga da yake da sulhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kun ga an yi bayani, amma wajen wa'adi sai an ce ai mai azaba kawai, domin wato abin Allah ya nuna kullum rahama ita ce abin al'ada ce, wato bi khilafin ta'zib, banda azaba shi wannan ba shine al'ada Ubangiji ba, sai an abu ya tsanani. Wa karara alwa'id, kuma ya konko makacewar, la'anna al-maqama ad'al targhib, don wannan ana son a nuna kenan wanda ya saba ma Allah, wanda ya saba ma Allah ko ya cancanci ai azaba. ثم أثنى تعالى على أصحاب بيعة الرضوان، bayan haka nan Allah ya yabo ga waɗannan nawa annabi mubaya'a, wato abin nan can Hudaybiya, li'anna biha tamma qiyamu dawla, domin da wannan mubaya'a tsayuwar daular musulunci ta tsayi a daulatul islamiyya. Ga yadda an kai ta nan, kuma ga yadda an kai waɗanda sun kai. Fa qala.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
To wato ga yadda an kai da ake Ridwani kuma da yabon da an kai musu. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka tahta shajarat, lokacin da suke ma mubaya'a. Asalin bai'u ciniki, mubaya'a wato ciniki, wato kowane mutum ya ba da ransa don a bashi aljanna. Kun gane ko? To shi ne mubaya'a ta shajarat, ƙarƙashin itanya da an kawo, domin annabi an yi mai mubaya'a ƙarƙashin wata itanya, hiya samra, wata itanya ce mai kama da magariya, amma ba magariya ba ce, tana da kaya kamar da yadda magariya take haka take. Wa hum 1300, su waɗannan yi wannan mubaya'a 300,000 ne wa aka ko kuma 300,000 da wani abu. ثم بايعهم على أن ينابذ قريشا، النبي ya musu mubaya'a na cewa zai yaƙi da Quraishawa, wa Allah yanfiru min al-maut, kuma kada su gudu daga mutuwa. Yaya abin ya tashi? Wa zalika, ku saurara, anna nabi sallallahu alaihi wasallam da Kharash ibn Umayya al-Khuzai, wa annabi ya kira wani mutum da ake cewa Kharash ibn abin Umayya shi ne zal Hudaybiya, lokacin da ya sauka Hudaybiya. Hudaybiya gashi nan kusa ga abin harami, ko kuma ana ganin hurmina. To ba aka ila Quraish li Makka, wa shi musulmi ne, da zakuwa Makka sai annabi ya kire shi yake ka tai zuwa ga Quraishawa cikin Makka. Wa hammalahu ala jamal, ya aza ya shi akan raƙumin annabi. Annabi ya aza shi akan raƙumin don a nuna wata akan shi ya aiko shi. Li yuballiga ashrafahum annahu sallallahu alaihi wasallam ja'a mutamiran, dan ya karanta ya faɗa ma shugabannin Quraishawa na cewa annabi ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo don umra ne kawai. Walan yaji muharibin, bai zo ina mai niyyar yaƙi ba.
Shi kenan sai wannan abin nan Kharash sai ya tafi. Fa aqaru jamal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ganin shi akan raƙumi sai suka soke raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aradu qatlahu, sun kai niyyar su kashe shi shi kansa. Fa mana afnul ahadith, amma sauran wato abin nan kabilu na cikin Makka waɗanda yake ba Qurayshawa ba sai suka hana su. Kun gane? Fa kallu sabilu, sun ka bar shi, wato suka kashe shi. Fa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Umar ibn al-Khattab ko li yab'athahu, fa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Umar ibn al-Khattab li yab'athahu ila Makka. Bayan kana da ya koma yake to ga abin da Qurayshawa suka yi, sun soke raƙumi. Sai Annabi ya zo ga Umar ibn al-Khattab yake to Umar, ka taho ka tafi ga musu don kai dan uwansu ne. Fa qala ya Rasulullah, inni akhafu ala nafsi Quraishan. Sai shi Abu Umar ya ce ya manzon Allah, ni ina tsoron raina ga Quraishawa. Walaysa fi Makkah min bani Adi ibn Ka'ab ahad, cikin Makka babu wani da dangi bani abin nan, ko da yake ba Quraish ne amma dangin sa duk suna waje, wato bani Adi, wato kenan in sun gani ba su jin nauyi za su kashe ni. Wa qad arafa Quraish adawati iya, kuma su Quraishawa sun san kiyayyar da nake musu, don kun ga da ya musulunta shine yadda musulunci bayyane da ana ɓoye. Wa jildati alaiha, kuma ya san tsanani na gare su. Walakin adulluka ala rajulin huwa a'azzu biha minni, amma zan nuna ma wani mutum wanda yake ya fi darajar cikin Makka bisa gare ni. Abin nan tujadu ashiratuhu fi, akwai dangin sa ciki, wa huwa Usman Ibn Affan, ya fi ni abin nan domin shi duk dangin sa ne kusa bani Hashim ne. Fada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Usman fa ba'athahu ila Abi Sufyan, sai Annabi ya kira Abu Sufyan, Usman ya aika shi zuwa ga Abu Sufyan wanda ke shine shugaban su, wa ashraf Quraish, da sauran shugabannin Quraishawa, yukhbiruhum annahu lam yati li harbi, idan Usman ya ba su labari cewa Annabi bai zo don yaki ba, wa inna ma ja'a za'iran li hadha albayt, ya taho shi mai ziyarar wannan daki, mu'azziman li hurmati, ya to don ya girmama darajar wannan daki. Wa kataba lahu kitaban, kuma ya rubuta masa takarda, ba'athahu ma'ahu, ya aike shi tare da wannan takarda, ba da ka zai faɗa ba. Wa amarahu an yubashshira al-mustad'afina bi Makka, kuma akwai waɗanda yake masu musulmi cikin Makka waɗanda yake masu rauni ne sun kasa fita su hijira, ba su yi musu bishara Allah ya kusa kunan ya musu wannan musiba. Sai musu bishara bil fatah na cewa za a ci masa qariban kusa, wa anna Allah sayuzhiru dinahu, kuma a ba su labari cewa Allah zai bayyana addinin sa. Fa kharaja Usman wa tawajjaha ila Makka, shi kenan Usman ya fita fuskanta zuwa Makka. Fa wajada Quraishan qad ittafaqu ala man'ihi sallallahu alaihi wasallam, ya irta Quraishan sun taru sun ta abin da sun shawara ba mu yarda su shigo cikin Makka ba, duk yadda za a yi na dukuli Makka. Kun gane ko? Wale tsuwa Aban ibn Sa'id ibn al-As, da shigo waki sai wani Sa'id abin nan da ake cewa Aban ibn Sa'id ibn al-As ya haɗu da shi, shine da khala Makka ya haɗu da Usman aw qabla an yarsula, ko tun gabanin ya shiga Makka. Fa nazala an farsihi wa hamalahu bayna yadayhi, sai shi wancan Sa'id ibn al-As sai ya sauka daga dokin sa, ya abin nan wato abin nan ya ɗauki Usman wato gaba gare shi. Sun rafa'ahu, sannan ya ɗauke shi wa ajarahu, ya zan shi ne abin nan kenan. Eh, a'a, wato abin da an mujara in ka taho cikin makiyanka ka samu wanda daga cikin su don ya kange ka, eh, garkuwa, ya masa garkuwa. Hatta balaga ko hatta balaga da sasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya mai garkuwa har ya tafi ya da abin da manzon Allah ya aiko shi da shi. Wa qara alaihim alkitab, ya karanta musu takarda wahidan wahidan, ko wata magana daki daki ya karanta musu. Fasammamu ala annahu lan yadkhulaha hadha al'am, amma sun ka doge na cewa Annabi dai ba zai shiga Makka cikin wannan shekara ba. Wa qalu li Usman, sai suka ce ma Usman, in shi ita anta tuha bil baiti fa tudbi, kai ko in kana son kai dawafi ga daki sai kai. Qala ma kuntu li af'ala hatta yatufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce a'a, wato har abada ba zai yi dawafi ba sai in manzo Allah ya yi, domin mu musulmi an hana mu wani abu wanda Annabi bai yi ba. Eh, ba mai wa qad kana al-muslimuna qalu hani'an li Usman, wato alhali musulmi sun kace daga nan lokacin da an ka aike shi, don kace a Usman shi ta ji daɗi an aike shi Makka ya samu hanya ya yi tawafi, wato khalifa illa ya samu dama ya shiga zuwa ga ɗaki wa tafa ya yi tawafi duna ya bar mu anan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna zanni bihi alla yatufa hatta natufa ma'an. Sai Annabi ya ce a'a, ku bar faɗin wannan magana, Usman daga sona gare shi ba zai yi tawafi ba matuƙa ba mu yi tawafi tare da shi ba, sai dai mun yi tare.
Kun gane ko? Eh? Ya samu shaidu mai ƙoƙari. Wa bashara Usman al-mustad'afina, bayan haka nan Usman ya tafi ga musulmin da a cikin Makka waɗanda masu rauni, ya yi musu bishara na cewa ta an kusa cin Makka, kuma ta Allah ya kusa kuren yayi abin nan. Wa ta ba fatu Quraish inda ba haka nan su ƙasar Quraish sun ka daure shi. Suka kama shi suka daure. Suka daure Usman cikin abin nan. Eh, dan ya ce ba ya tawafi ba abin nan. Sai suka daure shi. Fa balaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimina anna Usman qad qutil, sai labari sai dan ya taho ya ce ma annabi, ko kuma labari ya taho an ka karkatar da magana an ka ce an kashe Usman. Kun gane ko? An ka faɗa ma annabi, an ka faɗa ma abin musulmi. Fa qala, wato kenan ana so a tashi ayi rikici. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la nabrahu hatta nunajiza alqauma, in ya za har an kashe Usman to ba za mu gushe ba sai mun yaki da su. Wada annasu ila bai'a, yake to sai a tawo ayin bai'a, dan can da ba yi bai'a ba. Kun ga kenan makiyin ka shi zai jawo ma alheri. Kun ga da ba to an ka faɗa ma annabi wannan ba, ba za a yi tunanin mubaya'a ba. A tawo ayin bai'a an sai yaki. Wa kana bai'atu Ridwan, wannan ita ce mubaya'a ta yarda. Duk wanda ya tsaya annabi aza hannu ko ta yayi mubaya'a na cewa zai yaki ba zai gudu ba ila al-maut. Ta ta shiga ƙarƙashin ikanya. Kun gane ko? Ita wadda ikanya daga baya an ka kashe ta don kan mutane su yi ta shafar ta. Wa wada annabi sallallahu alaihi wasallam shimalahu fi yaminihi, bayan haka nan da mutane sun ka gama mubaya'a, sai annabi ya aza hagunsa akan dama sai ya ce ga hannun Usman. Annabi sallallahu alaihi wasallam shimalahu fi yaminihi, Allah annabi ya aza hannunsa na hagu ga damansa. Wa qala hadhihi an Usman, wannan matsayin Usman. Wa fil Bukhari, ya zo cikin Bukhari, fa qala sallallahu alaihi wasallam hadhihi bai'atu Usman, wannan ita ce mubaya Usman. Fa daraba bi yadihi al-yumna ala yadihi al-yusra, ya doka hannunsa na dama kan hagu na hagu, hannunsa na hagu. Al-hadith, cikin hadisi. Wa hadha yushir bi annahu sallallahu alaihi wasallam alima bi nurin nubuwa, wannan ya nuna Allah ya karam ya sanar da annabi cewa Usman ba kashe shi ba. Lan ata ana Usman lam yuqtal, ba kashe shi ba, hatta baya an sai masa mubaya. Fa yakunu hadha min mu'jizati, saboda haka wannan yana cikin mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'ayyiduhu ma jaa annahu lamma baya an-nas, kuma abin da ke ƙarfafa wannan na cewa ya san Usman ba kashe shi ba. To lokacin da mutane sun kai mubaya'a, qala Allahumma inna Usman fi hajatika, yayi addu'a ya ce ya Allah, Usman yana cikin buƙatar ka, ya tafi aiki don aikin da ka sa shi, wa hajatu rasuluhu, kuma aikin manzonka. Wato saboda haka wato ga matsayin hannunsa. Wa daraba bi ihda yadayhi ala al-ukhra, ya buga hannunsa guda akan guda. Fa kana yaduhu li Usman khairan min aydihim li anfusihim. Saboda haka ashe wato Usman hannun annabi da ya masa mubaya'a ya sa hannunsa ya masa mubaya'a. Wala ma fa mushrikun da bil bai'a, shikenan sai kafirai suka ji an cewa wato musulmi sun wa annabi mubaya'a sai sun mutu. Kafu sai sun ji tsoro. Wa ba'athu bi Usman, sai suka saki Usman wa jama'atu min muslimin, da wasu jama'a daga cikin musulmi wanda an ka daure an kana su hijira, sai suka sake su. Wa kanu asharatun, 10 ne. Dakhalu Makkah bi iznihi, amma waɗannan sun shiga Makka da izinin annabi sallallahu alaihi wasallama, da an ka daure su, sai yanzu an sako su sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Wa alim Allah ma fi qulubihim, Allah ya san abin da a cikin zukatan mu'minai lokacin da suke wa annabi wannan mubayi'a na cewa ba su cika da alkawari. Fa anzala sakinata alayhim, ya saukar da natsuwa a kansu, wa asabahum fathan qariba, kuma ya saka musu da cikin Makka shi wanda yake kusa, ko fatu Khaybar shine a ci Khaybara ko abin nan. Ba da insiran bayan ko mu wasu min Hudaybiya, na cewa wato in sun tafi an musanya musu za su ci Yahudawan Madina. Kun gane? Wa maghanima kathiratan.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
To aka yi musu alkawalin cewa in sun koma Madina to za su ci Yahudawa kuma za su samu ganima mai yawa. Wato ya'khudhunaha, ganima ba ɗaya za su yi ba, yaƙi za su yi ba. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya zama buwayi hakima hikima, ai lam yazal muttasifan bi dalika, bai gushe ba shina mai sifantuwa da wannan. Wa'adakum Allahu maghanim
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
To ya ce Allah ya ce ya yi muku wa'adin ganima mai yawa ta ku zuna waɗanda yake za ku ɗauka kawai babu ma wani yaki. Wato abin nan su fata ba ma wato ganima ya kaɗan ba, mai yawa. Fa ajjalakum hadi, kuma ya gaugauta mu ya muku wani alkawali bayan wannan da komawa ku za ku same ta. To kuma Allah ya muku alkawalin za ku ci duniya duk gaba ɗaya. Fa ajjalakum hadi, wannan ganima ta Khaybar ya gaugauta muku. Fihi iltifatun ila al-khitabi litasrifihim ila maqam al-imtinani. Da ana cewa za a yi musu su musulmi, yanzu an kuma ana magana da su, an ce wato wannan an gaugauta muku kamar abin nan kulasa ne babba na nan zuwa. Ya fata ya wa kafa aidiyan nasu ankum, kuma Allah ya canja hannayen mutane daga gare ku fi iyalikum. Lokacin da musulmi sun tafi umra tare da annabi, sai Yahudawa sun kai shirin su mamaye da abin nan Madina, su kama abin nan ƴaƴan musulmi da matansu, sai Allah ya canja su hana su. Shine wa kafa aidiyan nasu ankum fi iyalikum, ga iyalinku, lamma kharajtum ila Madina Hudaybiya, lokacin da kun kai zuwa Hudaybiya, wa hammal bihim al-yahud, Yahuda sun sami su fada su amsu. Fa qadhafa Allahu fi qulubihim ruba, Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu. Wa litakuna ayatan lil mu'minin, kuma wannan dan shi zan aya mu'jiza ga mu'minai na cewa komai in dai ka yarda da Allah to Allah zai tsare ka. Shi na sai wato ga taimakon su, ai amaratan, wato zan alama ya arifuna biha sidqa rasul, wanda yake za su san gaskiyar manzon Allah da shi, wato wa'ada ku ya san gaskiyar da manzon Allah yayi gare su inda ba zai ko ma da Hudaybiya su iske iyalin su lafiya lau. Ma zikira min al-gana'i, kuma an ka abin da an kai musu alkawali na ganimomi, wa fatu Makka da cin Makka, wa dukul masjidil haram, kuma nan gaba za su shiga masjidil haram su fito lafiya lau. Wa yahdikum siratan mustaqima, kuma ya shiryar da ku hanya wadda amma daidaiciya, tariqat tawakkuli, wato nufin Allah ya nuna muku wato wanda ya dogara ga Allah, Allah zai ishe shi. Tawakkul alaihi wa tagwir al-amr ilai, da mai da al'amari zuwa gare shi ta'ala madaukakin sarki. Matuƙar wato musulmi sun dogara ga Allah to ba su tsoron kowa. Saboda haka kafirai da kamar yanzu har ba mu shigo da su cikin Najeriya ba iyaka, sun tara kuɗi wajen miliyan abin nan miliyan 5 don su yaƙi musulmi yanzu haka. In Allah ya so. Wa ukhra
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Kuma abin bakin ciki manyan shugabannin su waɗanda ba su tsammani duk suna ciki. Amin. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, wato da wasu abin nan ganimomi lam taqdiru alaiha, wanda yake ku da yaƙin ku ba ku iya cin, ana faɗa ma musulmin annabi. Wato akwai wasu ganimomi waɗanda yake da ƙarfin ku ba za ku iya samun su ba. Hiya min Faris wa Rum, shin Faris da Rumawa, kamar a ce yanzu abin da musulmi za su ta Amerika da Rasha, suna iya da yaƙin su, sai a ji kamar tatsuniya. Kada a haɗa Allah biya, to Allah ya kewaye su, ba su da ƙarfi. Ai alima annaha satakunu lakum, Allah ya sani wannan duk zai zanga da hannunku. Wa kana Allah ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ya san ya zama mai iya yi ga komi. Ai lam yazal muttasim bi zalika, bai gushe ba yana sifantuwa da wannan. Kun ga a wannan lokacin musulmi iyaka yan su ba ɗaya gare su. To ci gaba. Walau qatalakum
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
To walau qatalakum alladhina kafaru, da kuma kafirai sun yaƙe ku bil Hudaybiyya, da wato lokacin da kun ka tafi Makka, wato mutanen Makka sun kai niyyar yaƙi, to da sun yaƙin kama aradu, kamar yadda sun kai niyyar haƙƙin wannan, law laula da sun gudu, da an yaƙin su ya fashe. Kuma la yajiduna waliyan, sannan kuma ba su samun wani masoyi wanda zai tsare su, wala nasiran ko mai agaji ba su samu. Sunnatullah.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan shine sunnar Ubangiji, wato na cewa matuƙar dai musulmi sun dogara gare shi za ya tsare su. Wato jumlatu min hazimatul kafirin, na rusa yaƙin kafirai, wa nasal mu'min, da taimakon mu'minai. Ay sallallahu zalika sunnatan, Allah ya mai su shine ɗabi'a gare su. Kun gane ko? Allah ke karfala min qabl, wanda yake kuma ba ga yanzu ga musulmi ta fara ba, haka take. Duk wanda ya aiko abin nan da addini zai tsare shi, da kafiran da ke faɗa da shi za su halaka. Walan tajida li sunnati Allah tabdila, kuma har abada ba za ka ga musanyawa ba ga sunnar Ubangiji minhu ta'ala. Ai inna Allah la yubaddilu sunnatahu, Allah bai musanya sunnati wa tariqatahu, kuma bai canza hanyar shi na da auliya ga taimakon masoyansa ala ada'i ga masoyansa, matuƙar dai sun dogara gare su to ba su tsoro. To wa huwa alladhi.